Bismillahi wa billah wal asma'ul husna kulluha lillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidil khala'iq ajma'in nabiyyina Muhammad wa ala ahlihi at-tayyibin at-tahirin. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. A ƙarƙashin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana wa cewa shin mutane za su yi zaton cewa a ƙyale su a bayan cewarsu sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Za a ƙyale su ba tare da an jarabce su ba, suna wannan zato. Sai a ci gaban aya ta gaba Allah yake tabbatar da cewa lallai ne ya jarabci waɗanda suka gabaci waɗannan mutane ne. Ba don komai ba sai don ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya san waɗanda suka yi gaskiya a da'awarsu ta imani da kuma waɗanda suka yi ƙarya. A nan ba ana magana akan cewa wato a huduthul ilmi ba ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana ba wai sai sun gabatar da rayuwa ba ne sannan Allah ya san gaskiyar kowannensu. A'a, a nan Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya bayyana wa mutane su su gazgata, saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala haɗa bi kulli shay'in ilma, yana da kewayayyen sani akan komai yana da. Don haka ya san mustaqbal ɗin mutum, future da abubuwan da za su bijiro a rayuwar mutum duka ya sani. Da haka wannan jarabawa ce wadda za a yin ta domin mutane su gazgata waɗanda suka yi imani da gaskiya, su ƙaryata kuma waɗanda suka yi imani a bisa abin da ke ƙarya. A wata ayar kuma yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. A cikin muminai akwai waɗanda suke mazaje ne su, waɗanda sun gazgata wa Allah alƙawarin da suka masa. Wato sun ci jarabawa, sun rayu a bisa tafarki madaidaici, tafarkin da Allah ya shirya ma rayuwa, ya tsara ma bayansa su tafi a kai. Suka ci jarabawa har ya zama cikawa a tafarkin Allah ya riske su, ko ta hanyar shahada ko ta hanyar ya zama wafati. Jarabawa galiban a cikin mutane ana yin ta ne likashafil majhul, wato don a yaya abin da aka jahilta. Yayin da malami zai jarabta ɗalibi, yana jarabta shi ne domin ya gano shin ya gane ko bai gane ba. Yanzu a wurin malamin da ke wannan jarabawa ɗin, shi ya jahilci wato sanin ɗalibi da rashin saninsa. Amma ta hanyar jarabawa, in ya jarabta shi sai ya gane cewa wannan ɗalibi ɗin ya ainihin gane ko bai gane ba. Wannan jarabawa kenan a cikin mutane. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ba yana yin jarabawa ba ne da kashfil majhul, kamar yadda muka faɗa, wato ba yana yin jarabawa ba ne wai don ya san abin da bai sani ba. A'a, a haɗa bi kulli shay'in ilma, ya kewaye komai da sani. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya san komai. To me hikima da falsafa ta jarabawar Allah ga bayansa? Shine domin shirya su, wato ya zama sun shirya ma karɓar ni'imomi da zai tunkara su da su a nan gaba a rayuwa. Don haka a yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci bawa, yana jarabta shi ne domin ya zama ya shirya shi, ya shirya shi ya karɓi manya-manyan ni'imomin da za su zo a nan gaba. To daga cikin misdaƙai na wa'annan wa'anda suka ci jarabawa a tafarkin Allah akwai shuhada, wa'anda Suka gazgata wa Allah alƙawarin da suka masa, suka kuma samu sabati akan tafarkinsa har ya zama cewa kisa a tafarkinsa ya zo musu. Ɗaya daga cikinsu akwai wannan wanda yake ainihin uba kuma malami a gare mu, wato Shahid Sheikh Qasim Umar Sanda. Masu hikima suna magana akan cewa abin da ya kamaci mutum mai da'awa ya zama cewa al'ummarsa ta shaide shi a zamansa uba a gare su, kuma musulmai su ɗauke shi a matsayin ɗan uwa, malamai kuma su ɗauke shi a matsayin aboki. Matsayoyinsa da ayyukansa da ya zartar su gazgata cewa wato wannan godadden uba ne, godadden ɗan uwa ne, kuma godadden wato aboki. Ma'ana a kowace marhala ya zama za a ce madalla da uba wane, madalla da ɗan uwa wane, madalla da aboki wane. To in muka duba shahid da muke magana a kansa, alhamdulillah, al'ummar da ya rayu a cikinta, hatta wa'inda suke a tsaransa sukan yi itibarinsa, sukan ɗauke shi a matsayin uba. Da yawan wa'inda ba ana tafiya ba ne da su a bisa haɗi na gwagwarmaya sukan ɗauke shi a matsayin ɗan uwa, amini, yardajjensu. Haka kuma wa'inda suka yi abota da su a yayin samartaka da kurciya har zuwa dattijantaka suna madalla da rayuwarsa. Wannan za mu ce ya yi najahi, ya yi nasara a wannan tafarki ɗin. Haka zalika yana tattare da wata sifa mafi daraja, mafi girma, maɗaukakiyar sifa a cikin siffofi waɗanda ake sanya su a cikin makarimul akhlaq, wato a gaba, wanda malamai sukan ce a'la maratibul ata, ma'ana bayarwar da za ka yi mafi martaba mafi ƙarshe, alghairiyya, ma'ana wato fifita wasunka akan kanka. Da wani yaren kuma sai mu ce al'ithar, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita wasu akan abubuwa ko da ko suna da buƙata zuwa ga wannan abu ɗin. Wannan sifa ce abin yabo hatta a cikin Alƙur'ani, kuma a makarimul akhlaq ita ce ƙimma, ita ce maƙura mafi girma a siffofi. To wanda duk ya rayu da shahid zai tarar da wannan sifa a tattare da shi ta cewa baya shi'urin kansa, baya kallon kansa a hidimar addini, a hidimar mutuntaka, a hidimar bayin Allah. A hidima ta tafarki na Ahlul Baiti baya kallon kansa, yakan fifita Allah subhanahu wa ta'ala da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala da tafarki na a'imma da kuma yi ma bayin Allah hidima. Uwa uba kuma yakan fifita jagoransa a tafarki na addini akan kansa. Wannan wani abu ne sananne wanda a ƙarshe ma ya ba da ransa fansar wannan addini, fansar wannan jagora, fansar wannan al'umma. Don haka alƙawarinsu na ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala da biyayya a gare shi a doron ƙasa, cikin iko na Allah, Allah subhanahu wa ta'ala Ya ba su nasara na wato cika wannan alƙawari. Dangane da abin da ya shafi tarihi na rayuwar Shahid, a kowane lokaci idan za a yi magana akan wato rayuwar wani, so wanda ya girmi wannan rayuwar ko kuma ya fi ta faɗi, shi ya fi cancanta a ce ya yi wannan, amma ba wanda yake ƙasan wannan rayuwar ba kuma bai kewaye ta ba, balle har ya yi magana a kanta. Illa iyaka dai a babin wato matsala umarni da kuma wato amsa kiran da aka yi na cewa a yi magana akan abin da ya shafi tarihi na rayuwa, sai muka ga to ko babu komai akwai haƙƙi nasu a wuyanmu na faɗar abin da muka sani. Rayuwar kowane mutum takan faro ne daga wato ainihin nasabarsa, daga inda ainihin ya taso ya faro tsatso nasa. Shahid Qasim ya taso a gida wanda yake gida ne da yake da tarihi, wanda tarihin nasa wala Allah ya ɓoyu ga wasu, ga wasu kuma bai ɓoyu ba. Shahid Qasim ɗa ne ga Alhaji Umar Sanda Gudu, wato ɗan Innana, wanda Alhaji Umar Sanda Gudu shi ne mahaifi nasu, kuma kakansa shi ne Umar Sanda, Sanda Gudu, wanda asalin sunan na Sanda Gudu ya samo ne daga shi wannan kakan. Daga baya kuma saboda sanayyar da aka yi ma shi mahaifin nasu, wato saboda baiwar da Allah ya mishi ta wadata da arziki da hidima ga al'umma, sai zama sunan ya dawo a kan shi, na Sanda Gudu ɗin ya dawo a kan shi, sai zama an san shi da wannan. Shi kuma Sanda Gudu a cikin jerin magabata a wannan tarihi na gida, shi ma ɗa ne na Umar a cikin jerin 'ya'yan Isuhun Sama, wanda Isuhun Sama yana da 'ya'ya kamar irin Umar na ɗai da Umaru na ɗai da Hassan da Yahaya da Umaru na biyu da Muhammadu Halidu da Ummun Gunde da Nana da ɗan Aya da ɗan Jimma da Rakiya. Isuhun Sama ɗa ne ga Jibrilu. Jibrilu wannan ɗan uwa ne ga Idris, waɗanda su biyu ɗin nan ‘ya'ya ne ga mahaifinsu da aka fi sanin sa da Sharif Malam Musa Gobir. A tarihin wannan gida an kawo cewa wannan Sharif Malam Musa ya fito ne daga ƙasashen Larabawa, wanda an fi rajjaha fitowarsu daga Baghdad. Yanayin hijira ta kawo su yankin Afirka, sun shigo ta abin da ya shafi Senegal, Agadas dai yankin Nijar, har gangara ta kawo su zuwa ga ainihin Gobir. A daidai wannan lokacin sarakunan wannan ƙasa, a lokacin sarakuna suke mulki a daidai wannan lokacin, ƙarƙashin mulki na Bawa Jangwarzo. A wannan lokacin Sharif ko da ya zo a matsayinsa na malami da kuma zamansa attajiri, ko da an kawo cewa mutum ne da yake da dukiya, dabbobi na abin da ya shafi raƙuma da dai sauransu. Ya zama ya yada zango a wannan gari na tsawon wata ɗaya, sai ya zama Bawa Jangwarzo ya cika ya mutu. Mutuwarsa ta kai Yunfa ga ainihin mulki a daidai wannan lokacin. To sai zama akwai motsi na gwagwarmayar Shehu Usmanu a daidai wannan lokaci. So iliminsa da dukiyarsa ta sa har Suka ga dacewar su ba shi auren ɗiya tasu, suka ba shi auren ‘ya wanda ake kiranta da Aisha Sama, wadda ake jingina ɗansu wato Isuhu da ita, cewa Isuhun Sama, bayan wata hadisa ta faru. So ana nan sai zama ya samu labarin da'awar Shehu, har suka haɗu da Shehu suka tattauna, ya kuma fahimci Shehu Uthman, ya zama ɗaya daga cikin almajiransa. Wannan yasa ya jawo fushin masarauta a daidai wannan lokacin, suka kira shi jin bahasin wani dalili zai sa ya yi alaƙa da Shehu Uthman. Shin bai san matsayin Shehu Uthmanu ga wannan gidan ba, a matsayin misali ɗan adawa haka da sauransu? Shin da gaske ne wannan mu'amalar da alaƙar da take tsakaninsu? Ya tabbatar musu da wannan haka ne. To sai suka buƙaci cewa ya zama cewa ya rabu da Shehu, shi kuma ya tabbatar musu da ko kusa wannan abu ne da ba zai yiwu ba. A wannan hali sai zama sun tsaida matsaya ta cewa to za su raba shi da ‘yarsu, wato matar shi, kuma suka ɗauki mataki tsatsaura a kan shi. Matakin da suka ɗauka shine bayan dare ya yi sun aika da a fito da ‘yarsu ta zo, suna neman ta, ta fito ta je zuwa gare su. Shi kuma sai zama an banka ma gidan nasa wuta tare da shi da ‘ya'yansa su biyu suna cikin wannan gida. Sai zama komai ya ƙone a wannan gida, ba su fita da komai ba face su da suturar da take cikinsu. A ƙarshe ganin wutar ba ta yi wani ɓanna a gare su ba, shakhsiyan ba ta taɓa su ba, labari ya sake kai masu Yunfa, sai zama sun sa an kamo shi, suka yi umarnin yankan rago a gare shi, sai zama an kashe shi a daidai wannan lokacin. Ya yi shahada kenan ta dalilin wato kasancewarsa ɗaya daga cikin almajiran Shehu a daidai wannan lokaci. So ana nan sai ya zama abubuwa sun ci gaba da gudana har aka zo lokacin da ake cewa an ci Alƙalawa da yaƙi, sai su magoya bayan Shehu suka faɗa wa sarkin musulmi daidai a wannan lokacin, wato Muhammadu Bello, cewa akwai ‘ya'yan wani malami wane da ga abin da ya fuskance su, ga abin da ya same su. Sai ya zama Muhammadu Bello bisa umarni na Shehu Uthmanu an haɗo su, su wa'innan ‘ya'yan nashi su biyu, Jibrin da Idris da Abdulra'uf, zuwa anguwar da ake ce ma Sabon Birni, wanda yanzu kuma ana kiranta da Rimin Tauri. To wannan dangane da abin da ya shafi tarihin nasaba da kuma asali na wannan shahidi mai girma, wanda abin da aka iya samu kenan, wanda kuma ba a samu wata mu'arada, wani abu da ya ci karo da wannan abin da muka faɗa ba. Duk abubuwan da muka bibiya daga kakanni da uwaye da sauransu, da abin da aka tarar a rubuce, so babu wani abu wanda yake ya zama ya ci karo da wannan. Ala kulli halin, abin da ya shafi rayuwa ta Shahid Qasim, an haife sa a shekara ta 1389 bayan hijira, wanda ya daidai da 25 ga watan Satumba na shekarar 1969, wanda kuma ya yi daidai da 17 ga watan Rajab. A wannan anguwar da ake kira da Rimin Tawaye a yau. Asalin karatunsa ya faro karatu ne na farko a gida, Wata makaranta da ake kira makarantar Malam Abdullahi Buda, wadda iyaye da kakanni a nan suka yi karatu. Wannan makaranta ta kasance makaranta ta zaure wadda ta haɗa da karatun Ƙur'ani da sauran fannoni na ilimi addinin Musulunci. Duk da cewa shiga makarantar na a bayan ‘yan uwan shi, ma'ana ya shiga makaranta ne bayan ‘yan uwansa sun shiga makaranta. Sai zama na baiwar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa da karamci da ni'imar da ya masa ta fahimtar abubuwa, sai zama cewa ya gabace su, ya zo har ya tarar da su a ilimi, har ya gabace su ya wuce su a mustawar da suke ta ilimi. Wannan daga cikin baiwarsa. Ya taso mutum mai ƙwazo da neman ilimi, wanda daga nan bayan ya kammala wannan karatun a wannan makaranta, ya cira ta kuma a zuwa makarantar sanannen malami wanda ake ce ma Malam Ibrahim Bakane, wanda a nan ne ya karatun addini mai zurfi, wanda shi Malam Ibrahim Bakane har ya sanya shi a cikin wato keɓantattun ɗalibansa da yake ya buɗa musu irin a ce special class haka, aji na musamman domin su, saboda irin ƙwazonsu da muhimmantar da ilimi da ya gani a tattare da su da kuma ganewarsu. Da haka rayuwar shi ta taso ko dai ya zama ka tarar da shi a makaranta, ko ka tarar da shi a masallaci, ko ka tarar da shi a gida yana bitar karatukansa. Har ma wata rana sai an amshe masa littattafan karatunsa ko wani abu mai kama da wannan, a nemi ya je ya sarara, kamar yadda mahaifiyar shi take faɗa. Ya kuma taso da kishin addini ta yadda ya yi musharaka a ƙungiyoyi da dama na addini, kamar irin ƙungiya ta Ishiriniya ta jiha, wadda wannan har ya kai shi ga yin yawace-yawace zuwa garuruwa kamar irin Kano da Zaria da Katsina da sauran garuruwan da ɗariƙun sufanci suka yi tasiri a wannan yanki ɗin. Haka zalika yanayi ya ba da dama kuma a gare shi cikin luɗufi na Allah Subhanahu wa ta'ala, bayan fahimtar harka wanda za mu yi ɗan magana a kai, wato ya samu kansa a cikin waɗanda suke musharaka zuwa daura na wato abin da ya shafi ilimi a makaranta ta Ahlul Baiti. Fahimtarsa da harka, Shahid Malam Qasim ya kasance ya taso kamar yadda muka yi bayani mutum mai kishin addini da neman ya zama ya san addini. To ya taso a halinsa na iltizami da karatu da iltizami da lizimtar masallaci, ma'ana yin ibadu da kuma lizimtar nazartar abubuwa. Wannan ya taso a wannan hali ɗin, wata rana har ya zama ya yi ru'uya da wani bawa na Allah a cikin baccinsa. Yana jawabi, jawabi mai gamsarwa akan abin da ya shafi addinin Allah. To shi bai san mai wannan jawabin ba. To amma yanayin jawaban da ya ji sun mishi tasiri ta yadda har da ya tashi abin ya zauna a ƙwaƙwalwarsa, har ya sa shi neman kasusuwan malamai mabambanta don ya zama cewa ya saurara. Ko Allah zai sa ya ji ya ci karo da wani malami wanda jawabansa suka dace da irin abin da ya ji a ru'yarsa da ya yi. So ana nan har Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari ya haɗu da wani ɗan uwa wanda ya jiyar da shi ainihin jawabi na Malam Hafizahullah. To yanayin bayanin da ya ji da sauransu, sai ya ji tabbas wannan kalmomin da wa'annan salo na jawabai irin su ne ya ji a baccinsa. To sai ya fahimta cewa Nan wannan bawan Allah shi ne ake mishi ishara zuwa gare shi. To tun daga wannan lokacin da ƙananun shekarunsa ya zama cewa ya rungume harka islamiyya, ya zama ya miƙa wuya ga su jagora Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky hafizahullah. Amma kafin haka, saboda yawon zikiri da yake da yawon shiriniya da yake a garuruwa mabambanta, yana jin labarin motsin gwagwarmayar musulunci. To amma bai kai jiki ba balle ya ji me ake faɗa ko wani abu mai kama da wannan. Wala Allah da ya kai ga jiki da tun farko ma zai iya idrakin wancan ru'yar da cewa ai dama nan ne. To rashin kai jikin ya haifar da bai ji wannan ba, sai daga wani ɗan uwa ya kusanci shi sai ya zama ya iya fahimta wannan. To daga wannan lokacin ya fahimci harka ne a shekara ta 1983 ko kuma zuwa da 84. To cikin ikon Allah kuma wanda ya shigo da shi wannan harka ɗin sai ya zama yanzu kuma shi kuma ba da shi ake ita wannan harka ɗin ba. To daga wannan lokacin ya zama tun wannan shekarar da ya fahimci harka ya ci gaba da faɗi tashi da ƙoƙarin musharakar duk inda ake program na harka, wanda ya fara cin karo da jagoran harkar musulunci a garin Kano a wani taro da aka yi na ijtima. A wannan lokacin ne ya fara cin karo da Malam Hafizahullah a cikin 80s kenan, wanda a wannan lokacin ya zama ya yi mubaya'arsa ga jagora Sayyid Hafizahullah. To tun daga wannan lokacin kuma ba a sarara ba. Duk inda ake wasu abubuwa sai ya kai jiki. A wannan halin ya zama har ƙwazonsa da hazaƙarsa da jajircewarsa ta sa har ya zama wakilin halƙa a lokaci guda kuma Haris, bisa tafiyarwar wakilin 'yan uwa a daidai wannan lokacin da yake wakiltar 'yan uwa a wannan lokacin. So ana nan kuma bayan wasu 'yan jarabawoyi da suka bijiro wa wakilin 'yan uwa a daidai wannan lokacin, sai zama cewa bayan an je an wurin su Malam Hafizahullah da sauran, sai zama an ayyana shi Shahid a matsayin wanda kuma yanzu zai ci gaba da wakilcin 'yan uwa. Wanda shi Shahid bai yi tawakku'in haka nan ba, bai yi tsammanin haka nan ba, kuma da yawa 'yan uwa ba a yi tsammanin wannan ba. Amma dai haka bisa irshadi na su malam ya zama ya kasance shi ne wakilin uwa, wanda kusan sau uku an kawo cewa ya nema na a ɗauke mishi wannan nauyin, na ganin akwai waɗanda suka fi shi cancanta, akwai waɗanda suka fi cancanta da wannan matsayin. To a na uku ne ya daina magana wasu malam akan sauke masa wannan nauyi ɗin, saboda duk amsar da ake bashi ita ce dai su ma an sa su ne su yi. To cikin ikon Allah ya karɓi wannan abin, kuma alhamdulillah ya iya sauke wato wazifarsa gwargwadon iko, bisa gogewa, bisa tawadu'u, bisa hikima, wanda misdaƙi ne na wadu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'iza hasana, wato ka yi kira zuwa a tafarkin Ubangijinka da hikima da kuma wato wa'azi, kalma wadda take wa'azi wanda yake mai kyau, kyakkyawan wa'azi. To alhamdulillah, fahimtarsa da harka ba bai sa kawai shikenan da ya fahimta ba kuma shikenan, a'a, ya fuskanci jarabawoyi a cikin 'yan uwa na gida da ma 'yan anguwa da sauransu. An sha a yi ƙoƙarin tarfa shi, a tsare shi, a yi ƙoƙarin titsiye shi akan sha'anin Addinin fahimtarsa da fahimtarsa da wannan harka ɗin. Amma cikin iko na Allah subhanahu wa ta'ala da hikimarsa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi na daga ilimi da hujjoji na hankali da na naƙali, sai zama cewa ba a iya galaba a kan shi ba har aka raba shi da wannan abin, ba a iya wannan galaba ɗin. So haka har jarabawoyi daga jahiliya suka zo suna ta fuskanto shi. A 1988 an yi wani azzalumin sarki wanda ba iya 'yan uwa ba, hatta mutanen gari ba su aminta da shi ba, ballantana kuma almajiran sai Zakzaki, wanda a wannan lokacin an yi zanga-zanga sosai wadda aka kira ta da taken ba mu so, wanda wannan zanga-zanga ɗin daga mutanen gari su suka dinga yi wannan ɗin sanadiyyar ƙin lamuntar salon tafiyar wannan sarki ɗin da zalunci da abubuwan da ake yasa ‘yan uwa suka yi mu'aradar wannan abin, kuma har mutanen gari suna yaban ‘yan uwa akan abin da suke, kuma har su ma suka yi abin da suka yi. To wannan ya jazanta ƙiyayya mai ƙarfi mai gauni a cikin zuciyar wannan sarkin, wato ga harka. Ba kowa ba ne face Dasuki. To a daidai wannan lokacin Dasuki yake kan wato ainihin ganiyar mulkinsa, yake sheƙe ayarsa yadda ya ga dama. A daidai wannan lokacin Shahid Malam Ƙasim yana matashi. To kuma a daidai wannan lokacin an kama wakilin ‘yan uwa na wannan lokaci. To sai zama sautin da ake ji a lokacin shi ne dai na Shahid, shi ne wakilin halka, shi ne kwamanda a Harisawa, shi ne ba da slogan, shi ne a je anguwa-anguwa wa'azin isar da wannan saƙo. Duba da a daidai wannan lokacin harka tana sabo-sabo, ko kuma a lokacin take kan wato tauraruwarta take haskawa, don haka lokaci ne da wa'azi zai yawaita, lokaci ne da bayani a ji daga ‘yan uwa zai yawaita. To shi ne wanda ke zuwa ya bayyana illar ɗagutanci da ɗagutai da kuma ɓannar da suka yi da dukkan miyagun abubuwan da suke. Sai ya zama cewa a daidai wannan lokacin har akwai anguwar da suka je aka tara ‘yan daba, ya zama an hana su su yi. Ƙarshe sai da ya zama a bola ya tsaya ya yi jawabansa tare da ɗaiɗaikun ‘yan uwan da ake tare, aka kammala aka wuce. To haka ya ci gaba da gwagwarmaya, bai sassauta a cikin garin Sokoto ba na isar da wannan saƙon na harka a daidai wannan lokacin, saƙo, lungu da saƙo da sarari ana isar da wannan saƙo ɗin, har sai da ya zama yanzu shi Dasuki ya riga ya shelanta yana so a kama mishi Shahid, a ga bayan shi ko kisa ko me dai haka. Da haka aka kawwana wasu taron ‘yan daba wanda aka musu suna da guguwar bala'i, ba don komai ba dai sai don su takura wa ‘yan uwa, su musguna wa ‘yan uwa, kuma ya zama an ga bayan Shahid. To haka Shahid ya ci gaba da wannan gwagwarmaya ɗin, bai fasa ba, tare da wannan sarkin ya yi ta tara malamai ya biya a yi mishi tsafi don dai a ga dai an cutar da Shahid ta ko'ina, in ba a cutar da shi Ta ƙarfi ba, ba a iya galaba da shi ƙila misali ko ta kamu ko a rufe mishi baki ko wani abu ba. To yanzu hatta ta irin ƙullace-ƙullacensu da makirce-makircensu na bin bokayensu duk sun bi don ya zama cewa sun ga bayan shi. Amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa ya kare shi daga wannan al'amari ɗin, daga wannan cutarwa tasu. To Shahid ya yi aure a farkon 90s, wanda tun daga lokacin da ya wannan aure ɗin jahiliya ta ƙara matsi lamba. Ruwa a jallo suna neman sa, suna neman kashe shi. Wannan yasa lokaci bayan lokaci kwatsam za a iya ganin su cikin gida ne zuwa binciken yana nan ko baya nan. Daɗa za su zo su tarar da iyalin shi tana da hijabi ko ba ta da hijabi, haka ne. Akwai lokacin da suka zo kwatsam suka shiga gidan, suka kama iyalin suka ɗaure. Lokacin tana da ɗiya ƙarama ana ce mata Khadija, da kuma ƙanwarsa wato Gwaggo Rabi, wadda duka aka kama su aka ɗaɗɗaure aka bubbuga da nufin binciken ko da Shahid yana a cikin gidan. Don haka haka ya ta rayuwa cikin wato farautarsa da ake ta yi na sai an ga bayansa a cikin garin Sokoto bisa umarnin mahukunta. Wannan a lokacin Abacha sai ya zama cewa Shahid ya riga ya alkawari tsakanin shi da Ubangiji Mahalicci cewa ya fahimci cewa ma damar ba sun yi nasara ba ne ko akan kashe shi ko akan kama shi, to ba za a bar 'yan uwa su sarara ba. To sai ya yanke hukunci tsakanin shi da mahaliccin shi cewa to ranar Juma'a bayan firi huɗu ba kawai zai tafi police headquarter, zai kai kanshi police headquarter. Washe gari ko an kwana da Shahid a ranar Alhamis, ya kwana da dare. Ranar Juma'a aka fita aka yi firi huɗu ba. A lokacin ya yi jawabi mai zafi ga azzalumai, wanda wannan jawabin har ya razana jami'an da aka turo wurin, sai da suka watse. To tare da duk sun watse ɗin sun razana, saboda ko ta halin ƙaƙa suna so su yi kamu. To kuma a yanayin jawaban da suka ji da kuma yanayin yadda suka tarar da 'yan uwa, to cewa a ɗauke shi a tafi da shi a irin wannan yanayi ɗin, to yana nufin za a sheƙar da jini ne, za a yi ba ta kashi. Sai zama jami'an sun watse a daidai wannan lokaci. To sai Shahid da kansa bayan an gama firi huɗuba da sauransu, babu wanda ya san wannan matsaya, sai ya sa wani ɗan uwa daga cikin 'yan uwa ya ɗauke shi ya kai shi wato ainihin zuwa ga police headquarter. So haka dai duka a cikin wannan halin yana ma a tsare a gidan yari da yake an kai shi a gidan yarin Argungu da ta jihar Kebbi. Don haka an kama shi, ya tafi ya kai kansa zuwa gare su, ya bar ‘yarsa ƙarama da kuma matarsa tana ɗauke da juna biyu. To sai zama har aka haifi wannan junan wannan jinjirin da yake tattare da ita yana gidan yari. To lokacin da aka zo mishi da labari cewa an haihu, sai yake cewa ko ya koyi ru'uya a cewa an haihu kuma za a samu ɗa namiji, kuma ga sunan da za a sa mishi. Don haka sai ya faɗi wannan sunan, sai ya zama an sa mishi sunan wato Muhammad. So haka ya ci gaba da rayuwar shi cikin jarabawa, cikin jarabawa a tafarki na Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka waƙi'a da ta biyo bayan wannan waƙi'ar ita ce waƙi'a ta Bafarawa. An yi waƙoƙi mabambanta, amma daga ciki akwai waƙi'ar Bafarawa wadda ta fara ne wajajen 2000.
Zuwa ƙarshen mulkin na shi Bafarawa. A wannan lokacin Bafarawa ya sa a masa list na malamai masu faɗa, malamai masu tasiri a cikin jihar Sokoto, wanda daga ciki har aka saka sunan Shahid. Sai ya zama ya babbada kuɗi a gare su. To amma shi Shahid ya ƙi amsa, bai amsa ba. Wannan yasa a lokacin shi Bafarawa yana girmama Shahid, sakamakon duk malaman da aka yi list ɗinsu aka ba su, babu wanda bai karɓa ba sai shi. So a lokacin wannan ya haifar da ana farko-farkon wa'azin ɗan mai shiya. To wannan ya haifar da kwarjini sosan gaske ga Shahid sosai. Sai zama dai ana wannan halin bayan da za a yi da harka, aka ƙirƙiro matsalar ɗan mai shiya. Ɗan mai shiya wani mutum ne wanda an ƙirƙire shi ko kuma ya taso yana da adawa da abin da ya shafi harka da shi'anci. Wa'azuzzukansa duk inda ya yi bai da abubuwan furtawa ko zagi face suka ga shi'anci da harka da zagin su Imamul Khomeini ƙuddisa sirrahu da Malam Hafizahullah da shi kanshi Shahid. Sai ya zama bai da aiki sai wannan. To an ruruta wutar faɗa da shi'anci a wannan lokacin, aka yi aiki da shi ɗan mai shi ya zama sananne a wannan harka ne ta faɗa da shi'anci ta hanyar ƙirƙirar ƙarerai da abubuwa. Sai zama ana so yanzu a yaƙi wato harka da wannan. To sai zama ana nan har aka zo aka wuce lokacin Bafarawa, aka zo lokacin da Alu ke kamfen, yake kamfe na takararsa, yana takara, yana alƙawari wa mutanen gari akan cewa idan ya yi nasara suka kai ga mulki, to zai magance Shi'a a cikin Sokoto, zai kore su, zai ɗaɗɗaure su, zai mi, zai mi, zai rusa gidajensu. So wannan kamfen da aka yi tun da a daidai wannan lokacin an yi aiki da su ɗan mai shiya sosan gaske, suka dassasa ƙiyayyar shi'anci, saboda a daidai wannan lokacin harka islamiyya da shi'anci ya samu karɓuwa saboda kwarjini da kamun kai da wato iffa da jarumta da 'yan uwa suke da ita, da hujjojinsu da suke da su na dalili, na hankali da na shari'a. Sai zama shi'anci ya yaɗu kamar wutar kara. Duk wani babban gida a Sokoto sai ka tarar da ɗan shi'a a ciki ko ɗan harka a ciki, sai ka tarar da wannan. So sai zama ya haifar da wato za mu ce hassada ta motsa ta malamai a daidai wannan lokacin. Sai ya zama babu ta yanzu ya za a yi a yi magani. Duk barazanar kisa ba a tsoronta, barazanar kamu ba a tsoro, babu wani abu da aka tsoro, babu wani abu da ba a yi ba. Sai ya zama cewa Alu an rawwaja sa, an ɗaɗɗaga sa don wannan aikin, aka yi tarwijinsa, aka ƙarfafe sa, aka go aka je nasara akan abin da ya shafi zaɓensa. Bayan nan kuma farko farkon mulkinsa sai aka tunatar da shi alƙawurransa. Da haka sai ya ɗori aniyar ya zai yi ya magance al'amarin shi. To sai ya zama babu wata hanya wadda za a magance wannan al'amari ɗin, sai ta suka yi shawarar ƙirƙirar wa za a kashe. Sai zama babu wani mutum wanda zai yin daidai da wato irin filan ɗinsu da suke ɗauke da shi, irin su kashe ɗan mai shiya. Sai zama sun haddada kisan ɗan mai shiya A matsayin wanda in an kashe shi to dama za a ce an san shi da adawa da 'yan Shi'a, sai a manna ma 'yan Shi'a. A nan lokacin aka je aka kashe ɗan mai shi'a, aka yana cikin wa'azi aka harbe shi a goshi aka kashe shi. Shikenan kuma gari ya firgita, ya zama cikin firgici. 'Yan uwa su ma suna jiran me zai biyo baya, saboda sun san makidar da take nan da makircin da yake nan, kuma abin da za a yi kenan. Haka sai ya zama mutanen gari da sauransu da wa ana ta neman jinin ɗan mai shiya akan 'yan uwa, akan 'yan uwa. A lokacin, in ban manta ba, Shahid an kawo cewa baya Sokoto, ya kama hanya zai yi tafiya. To sai ya samu wannan labari ɗin, sai ya fahimci to akwai abin da zai shirin faruwa, kuma menene zai samu 'yan uwa, gare ya zama yana a cikinsu. Saboda tare ake gwagwarmaya, tare da ake komai, to koma menene zai samu 'yan uwa ya zama gara a cikinsu. To ko wannan wata sifa ce mai girma, wata sifa ce abin koyi ga masu tafiyarwa. Cewa al'ummar su su kasance da ita a cikin daɗi ko wuya. Alhamdulillah, wannan shi ne tarbiyya ta su Malam Hafizahullah. Mun gani ga nan ko a ƙarshen waƙiyar da aka yi wannan mun gani. Bai bar 'yan uwa ba, yana nan a cikinsu, duk abin da ya same su ya zo ya same shi. Ƙarshe da Allah ya nufi zai rayu ɗin kuma sai Allah ya rayu shi. To sai zama a daidai wannan lokacin ya dawo, sai zama jami'ai aka haɗu da mutanen gari aka kawo hari. ‘Yan uwa sai da suka kasance kusan kwana 2 babu ci babu sha. Tun ana difa'i, tun ana difa'i, har ya zama ƙarfin ‘yan uwa ya ƙare. Tun Shahid na samun information na bayanan abubuwan da suke wakana na hare-haren da aka yi, kusan hanya uku ce ke da wannan wato Rinin Tawaye ɗin, area dai inda ake kusan hanya uku. To duka an cika ta da jami'ai, an cika ta da 'yan sanda ne, mobile ne, mutanen gari ne, an cika. Sai an kama, sai an rusa, sai wanda gayan ma shine kisa. To ƙarshe dai yanayin yadda Shahid ya fahimci na ɗaya labari, communication ɗin da yake wakana na samun rahoton abubuwan da suke wakana sun ƙare. Kuma su jami'an sun gaza da 'yan uwa, mutanen gari sun gaza iya control ɗin 'yan uwa. 'Yan uwa sun galabaitar da su sosan gaske, sai suka zo da hudu'a, yaudara ta hanyar sulhu. Wanda an ce har ɗaya daga cikin jami'ai bayan an kama ya daki ƙirjin wani ɗan uwa ya ce, kun cika jarumai, da ba a biyo muku ta hanyar sulhu ba, da lallai ba za a iya da ku ba. To sai ya zama sun yi da wannan yaudarar, kuma sai ya zama dai jarabawa ce ta zo sai aka faɗa. Wannan darasi ne na nan gaba. Yawwa, ba ko ina aka sulhu ba. Ƙila yaƙi in ya cin maka cikin gida, kamar yadda Imam Ali yake cewa in ka yadda yaƙi ya cin maka cikin gida, to zai zama mutum ya fuskanci kaskanci. So in ma yaƙin ne a yi shi wajen gida, in ma sulhun ne a yi shi wajen gida. To wannan duk wasu darussa ne na za su zama guzuri a abubuwan da za a fuskanta nan gaba. To sai zama Shahid ya yanke cewa to yanzu kawai zai fita cikin gidan. Da a zo a cin musu nan cikin gidan, gara ma ya fita, ko ma harbin ne za a yi, a yi harbin. To sai zama Shahid ya fito, ya buɗe ƙofa, an fito tare da waɗanda suke tare da shi suna rakiya. Sai zama da fitowar shi jami'ai da wawa ana ta duka, kawo bindiga ana ta dukan shi da ita, a bugi kai, a bugi baya. Aka samu wani ya dake shi ta bayan shi, kafaɗa, kan kafaɗar shi, wanda wannan raunin da ya sami kafaɗar tashi har ya bar duniya, ma'ana har ya yi shahada, lokaci bayan lokaci wannan raunin yana taso masa. Suka masa jina-jina, sai da suka raba shi da Tufafin da suke jikinsa face wato singlet da gajeren wando da wandon da yake tattare da shi. Lokacin da aka dake shi ɗin nan, aka samu Shahid Hussein ya zama ya ɗauko abin duka ne ya daki wanda ya yi dukan, da jiyo shi kuma sai ya zama ya yi harbi. Da nufin zai samu shahid ɗin ne kowa, sai zama Shahid Hussein ya kara, sai ya zama aka samu ƙirjin shi. Haka suka ci gaba da jan shahid da duka da mi, maimakon su ɗauke shi su tafi da shi, tunda yanzu ga shi ya zo, sai ya zama ba wannan ba ne a gabansu. A'a, sun bar shi suna fita da shi a cikin layi har zuwa titi, wanda in ka ɗaga kai nan hanyar za ta ɗauke ka zuwa ka hango masallaci, ƙila daga ɓangaren nan za ka hango masallacin Shehu, nan ɓangaren masallacin Bello gidan sarki. Duk inda ka ɗaga kanka, kamar yadda ya faɗa a jawabin shi da ya yi, cewa duk inda ka ɗaga kanka makamai ne kamar dabino. To babban burinsu a daidai lokacin sai su dinga ingizo ma mutanen gari shi, da nufin mutanen gari su zo su ƙila kashe shi, su ce ai sun yi ƙoƙarin fita da shi, ba a samu fita da shi ba, sai ya zama an kashe shi. To amma in aka tura sai mutanen gari su razana sai su gudu. Aka fito da shi kan titi, kowa na ganin shi ga yanan jina-jina. An daki kai, an daki jiki, an daki daga shi sai singlet da wando. Aka fito da shi. Mutanen gari na kallo. Ƙarshe aka ɗauke shi, ɗaya daga cikin jami'ai suka ce, da Allah an ce ne su kamo shi, da haka a ɗauke shi a tafi da shi. A ɗauke shi a tafi da shi. To aka ɗauka aka tafi da shi. To da aka shiga mota sai yake dariya, har suna tambayar shi me yake yawa, ya ce kun yi kuskure. In dai har ba ku iya kashe mu cikin wannan lungu ba, to duk inda kun kai mu kuka ɗaure, to lalle ina ba ku tabbacin za mu dawo. Ma'ana dai kamar haka ma'anar maganar da ya faɗa. So haka ko aka yi. So haka aka kora ‘yan uwa ƙone. Wannan suka je suka sanya su, suka rufe su, hatta a kurkuku da aka kai su ya fuskanci tsangwama ta musamman. Tsangwama ta musamman, ta yadda musulman ciki ma suna musgunawa, saboda an keɓance shi kamin ya zama an haɗe su. Yake cewa sai dai wani ma Kirista shi ne ya jibince shi, ya zama ya ba shi ko kaya ya sanya ko kuma ya tashi kan gadon shi ya kwanta, haka dai. Amma su musulman duka hujumi da kyama da hantara. To haka shahidi ya rayu cikin jarabawa a tafarkin Allah kuma bai girgiza ba. Ba a taɓa jin kalma ta nadama ko razani a tattare da shi ba, har ya koma ma Allah. Aka zo waƙi'ar Zaria, wannan wasu abubuwa ne da suke yanzu duka a hannu. Aka fuskanci lokacin bayan fitowar su suna ainihin Iran, aka yi waƙi'a ta Kudus, aka shahadantar da Said Mahmud da Said Ahmad da Said Hamid. Ana nan kuma kafin waƙi'ar Zaria sai zama Malam Hafizahullah ya aike su da shi da Shahid da Hamad a wani taro da aka yi a Lubnan kan sha'anin Falasɗin, ya wakilce su, ya tura sun wakilce shi. To suna a hanyar dawowa su ne sai zama aka fara al'amarin waƙi'ar Zaria. So a nan ma dai su a nan lokacin Allah ya nufi ya tsallakar da su don wani aiki na musamman, wanda kuma sun yi aikin. Shi ne an fuskanci struggle, an tsaya tsayin daka da dukiya da lokaci, tare da ana fama da jinya ta jiki, amma haka ake kai komo. Ba sa Kano, ba sa Kaduna, ba sa Abuja, ba sa Sokoto, Ba su Zaria. Duk inda ake wani motsi mai ma'ana sukan to za ka tarar da su ne a gaba. So haka ya zama ya tsaya ma wannan addinin tun da ya fahimci addini har zuwa kwantawarsa, bai huta ba har sai bayan shahadarsa. Ban mancewa wata rana yana cewa ya gama ya dawo daga tafiya ne haka, sai ya biyo Zaria su gama, sai yake cewa su Malam Hafizahullah to suna so su ɗan je gida su samu su huta. Sai yake cewa ai Malam Kasimu, ku da hutu sai a aljanna. To wannan magana ina yawan tuna ta, ya gaya min wannan ne da yake muna maganganu da dama. To ya gaya mini wannan. To duk wanda ya ko mu da ba a haife mu ba lokacin da suka faro gwagwarmaya, in muka zo muka ji tarihin rayuwar shi da ma tun ma kamin fahimtar shi ga harka islamiyya, to tun a inda ya kasance a ɗariƙun sufayen da to za ka tarar da himmarsa da ƙoƙarinsa har zuwa ya haɗu da harka, kuma jarabawoyin suka ƙaru, addini ya ƙara zafi. In can da ya hutaccen tuwo ne misali, yanzu wannan mai zafi ne. To sai ya zama bai huta ba, bai sarara ba sai shahada. To makircin su daban-daban, ko a nan lokacin arangama daban-daban, ko lokacin ainihin mulkin Tambuwal, su Burtai a lokacin sun yi magana, sun shigo Sokoto sun yi magana da masarautu da sauransu akan me yasa ake barin shi yana kai komo, shine Abuja, shine ainihin Kano, su ne dai bai kamata ba. To sai zama an buƙaci ko da rai ko a mace a kawo shi. Ban mancewa Ashurar shi ta ƙarshe mun yi arangama da commissioner of police a kwanan Markas a lokacin mu muka bi rakiya. Shi ma da fitowar shi mota kawai suka yo kan shi da gora da bindigu, shi suke hari. A nan kuma cikin ikon Allah ‘yan uwa aka dinga ba da kariya da hannu duka dai ana shanye dukan bindigar da gora haka. Shi ma nan suka ga turjiya, wanda har shi kan shi kwamishina ɗin sai da ya samu nashi rabo, da ya ji uwar bari sai ya buƙaci a dakatar da abin da ake yi, ya fara wai wa ya sa su yi harbi, wa ya sa su harba tear gas, wa ya sa su harba bullet, wa ya sa kaza kaza. Malam ba mun zo mu kama ka ba ne kaza kaza, dan haka dan Allah zo ka wuce. Dole ya buɗa. Aka ci gaba da arangama da su bayan ya wuce. So tun a daidai wannan lokacin sun yi ta ƙoƙarin ya zama cewa an yi mi an kashe shi, an ga bayansa. Amma cikin iko na Allah subhanahu wataala, Allah ya iya kare shi, ya iya ba shi kariya, sai zama a shi ba dai Sokoto ba ne kuma ba a wannan harkar ba ne. Da duk dai inda aka biyo baya, to sai ya zama wannan sai a Abuja Allah subhanahu wataala ya azurta shi da nashi rabo, ya zama aka harbe shi a ƙafa, wanda ƙafan sai ƙashin ya dagargaje, ƙashi ya dagargaje. Haka ya zama ya yi ta jinya. Da farko an fara samun sauƙi, daga baya kuma yanayin abin kuma ya canza, hatta yanayin launin fatar jikinsa za ka ga duka ta ainihin canza. To Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ɗaukaka darajarsu da matsayinsu, ya wanzar da amincinsa a gare su. Aminci ya tabbata a gare ka ya shahid a ranar da aka haife ka da kuma ranar da za ka tashi a matsayin shahidi a gaban Ubangijinka, ranar da Allah subhanahu wa ta'ala mafi adalcin masu hukunci zai hukunci akan wanda suka zalunce ka, da wanda aka sani da wanda ba su sani ba. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala Ya ba mu babban rabo a ƙarshen tamu rayuwa, alfarmar Annabi da ahalinsa. Assalamu alaikum.